Wata sabuwa, an sanya zare tsakanin wanda ya yi ƙarar Rarara da lauyansa kan sukar Buhari. An sanya zare tsakanin Alhaji Sani Ahmad Zangina, wanda ya yi ƙarar shahararren mawaƙin siyasan nan Dauda Kahutu Rarara, da lauyansa da ya shige masa gaba wajen kai Rara kotu saboda sukar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sani Ahmad, kamar yadda ya yi ƙarar Rarara a kotu saboda ya soki Muhammadu Buhari, shi ma yau ya fito kafafen sada zumunta yana sukar tsohon shugaban ƙasar, wanda hakan ya fusata lauyansa Isa Hassan na Laraba, ya kuma mayar masa da martani nan take, wanda ya ce bai yi tunanin zai ga hakan daga wajensa ba. Lauyan ya yi martanin ne da cewa, wallahi har na ji kunya ganin kai ke faɗin haka, yanzu menene bambancin maganar ka da maganar Dauda Kahutu Rarara? Kuma shi Rarara ya faɗi haka, muka shigar da shi ƙara a kotu, in ji na Laraba. Da yake nuna takaicinsa a ƙarshe a sashin sharhi da ya yi ma Alhaji Sani Ahmad Zangina a shafinsa na Facebook, ya ce, kai jama'a, yanzu kai ma kana cewa Buhari ya yi dama-dama da Najeriya kenan ko? Tambayar da lauyan ya yi wa Alhaji Sani. To sai dai Zangina ya mayar da martani da cewa, baka karanta rubutun duka ba ne, hakan yasa kake ganin na zagi Buhari. Idan ba za a manta ba, Alhaji Sani Ahmad Zangina ya shigar da Dauda Kahutu Rarara ƙara, wanda lauyansa na Laraba ke ci gaba da jagorantar wannan shari'a sakamakon sukar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda Raran ya yi a lokacin taron manema labarai. Ibrahim Bello Yobe, labaran DDL.